Assalamu alaikum masu sauraron, barkanmu da wannan ranar ta Lahadi, 16 ga watan Afrilu, shekara ta 2023.
Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, sunana Mahmud Lalo. Kazamin fada ya barke a tsakanin dakarun Sudan da jami'an tsaro na musamman da ake kira RSF a Khartoum, babban birnin ƙasar ta Sudan. Fadan wanda ya faru a ranar Asabar ya jefa fargabar yiwuwar barkewar mummunan fada a ƙasar wacce ke fama da dimbin matsaloli. Wata ƙungiyar likitoci ta ce akalla mutum uku sun mutu, sannan an jikkata wasu da dama. Wannan fada ya fito karara da zaman doya da manja da ake yi tsakanin rundunonin biyu. Wani abu da ake gani zai iya jinkirta mayar da ƙasar ta Sudan turbar demokaradiyya. An ji karar bindiga a Khartoum da birnin Omdurman, inda sojojin ƙasar da jami'an tsaron na musamman da ke takun saƙa suka tara dubban dakaru tun bayan juyin mulkin da aka yi a watan Oktoban 2021. An yi nasarar fitar da Firayim Ministan Japan Fumio Kishida daga wani taron gangamin siyasa bayan da wani mutum ya jefe shi da wani abu da ya kama da abun fashewa. Lamarin ya faru ne a wani yanki da ake kira Wakayama a yammacin ƙasar ta Japan, inda aka tsara Kishida zai gabatar da jawabin nuna goyon baya ga ɗan takarar jam'iyya mai mulki a zaɓen da ke tafi. Wani hoton bidiyo da aka ɗauko a inda lamarin ya faru ya nuna wani mutum ya hurga wani abu mai kama da ƙarfe wanda ya sauka a kusa da Prime Minister, inda nan da nan jami'an tsaro suka yi maza suka buge karfen, suka kuma fitar da Kishida daga wajen taron. Kamar yadda hotunan bidiyo suka nuna a kafafen sada zumunta, abin da aka hurga bai fashe ba sai bayan akalla dakika 30. Bayanai sun yi nuni da cewa babu wanda ya jikkata daga fashewar. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya isa Hanoi a ziyararsa ta farko a Vietnam tun bayan da ya zama babban jami'in diplomasiyar Amurka, inda ya haɗu da Prime Minister Pham Minh Chinh yayin da suka gana kan yadda ƙasashen biyu za su ƙarfafa dangantakarsu. Wannan ziyarar ta Blinken na daga cikin tsarin gwamnatin Biden na daƙile tasirin China da ke ci gaba da karuwa a yankin. Blinken har ila yau ya gana da wasu manyan jami'an ƙasar, ciki har da Sakatare Janar Nguyen Phu Trong, inda suka tattauna kan harkokin diflomasiyya da tsaro. Babu dai wata alama da ta nuna lokacin da ƙasashen biyu za su fara ɗaukan matakan ƙara yaukaka ƙarfin dangantakarsu. Ko da ke Blinken ya ce nan da wasu makonni masu zuwa za a ga sauyi. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ministocin harkokin waje na yankin ƙasashen Larabawa sun haɗu a Saudiya, inda suka tattauna kan rikicin Siriya. Manyan jami'an diplomasiyyar da ke halartar taron na ƙasashen yankin Gulf sun hada da Bahrain, Kuwait, Oman, Qatar, Saudiya, haɗaɗɗe Daular Larabawa, sai kuma Masar, Iraki da Jordan da suka halarci taron bisa gayyatar da masarautar Saudiya ta yi musu. Tattaunawa kan batun Siriya tsakanin waɗannan ƙasashe maudu'i ne mai sarƙaƙiya, inda har wasu daga cikin mahalarta taron suka dage cewa maido da hulɗa da Siriya ba abu ne mai yiwuwa ba. Faɗan na Siriya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bashar al-Assad ya yi sanadin mutuwar sama da rabin mutum miliyan, kuma ya tilasta wa rabin al'ummar ƙasar ficewa daga gidajensu biyo bayan matakan da aka ɗauka akan masu zanga-zanga. 'Yan sanda a Kenya sun ce sun kuɓutar da wasu mutane masu ibada su 15 a rame a wani gida mallakin wani limamin coci. Kuma huɗu daga cikinsu ma har sun mutu bayan da aka ceto su aka kai su asibiti. Rahotanni sun ce wani ne ya kwarmata wa jami'an 'yan sanda cewa akwai mutane da dama a gidan da suka ɗora wa kansu yunwa don su mutu, saboda faston su ya ce musu hanya ce da za su iya haɗuwa da Yesu. A ranar Juma'a limamin cocin mai suna Paul Mackenzie ya mika kansa ga 'yan sanda a garin Malindi da ke ƙasar ta Kenya. Ko a watan da ya gabata an taɓa kama Mackenzie, aka kuma tuhume shi kan mutuwar wasu yara biyu waɗanda iyayensu mambobi ne a cocinsa ta Good News International Church. An kuma ba da belinsa bayan da yake amsa laifin da ake tuhumar shi a kai. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya rattaba hannu a kan shirin nan na yin garan bawul ga fannin fanshon ɗin ƙasar da ba shi da farin jini, abin da yanzu ya zama doka. Matakin ya sa ƙungiyoyin kwadago da masu ra'ayin sauyi suna zargin sa da yin ko oho da bukatun mutanen da suka kwashe watanni 3 suna bore a ƙasar.
Kai ruwa rana da aka yi ta yi tsakanin gwamnatin Macron da ƙungiyoyin ƙwadago da masu ra'ayin sauyi ya zamanto babban ƙalubale da gwamnatinsa ta fuskanta a wannan wa'adi na biyu. A ranar Litinin ake sa ran shugaba Macron zai yi jawabi ga al'ummar ƙasar ta Faransa daga fadar.
Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da Ghana. Kun kamo sashen Hausa na Radio France International kai tsaye kan mitoci 19, 22 gajeren zango.
Michael Kuduson.
Masu sauraro, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na hantsi ga kanin labaran duniya. Mutane 27 ne suka mutu a faɗan da ya barke tsakanin sojin Sudan da rundunar ƙasar ta musamman, inda har ya zuwa safiyar Lahadin nan ake taba ta kashi. A Najeriya, 'yan ta'adda 50 ne suka mutu a wani gumurzu tsakaninsu da 'yan sa kai a jihar Neja. Jamus ta kawo ƙarshen kasancewar ta ƙasa mai ƙarfin nukiliya bayan da a jiya Asabar ta kashe na'urorin inganta makamashin uku da suka saura. To ga labaran kamar yadda suke. An ci gaba da gwabza faɗa tsakanin dakarun sojin Sudan da runduna ta musamman har zuwa sanyin safiyar Lahadin nan a babban birnin ƙasar Khartoum, lamarin da ya sanadin mutuwar mutane 27 tare da jikkata 170. A jiya Asabar ce wannan rikici ya kaure, inda aka yi ta jin kararrakin harbe-harbe da fashe-fashe daga babban birnin ƙasar. Daga bisani a ranar Asabar ɗin runduna ta musamman ta yi kirarin karɓe iko da filin tashi da saukar jiragen sama na birnin Khartoum da sauran mahimman wurare. To sai dai rundunar sojin Sudan ta musanta ikirarin, inda a wata sanarwa da ta fitar a daren Asabar take kira ga al'ummar da ke yankunan da abin ya shafa su kasance a cikin gidajensu, a yayin da take ci gaba da lugudan wuta a sansanonin dakarun na musamman watan RSF ɗin kenan. Rahotanni daga jihar Neja a tarayyar Najeriya na cewa mutane akalla 50 ne suka rasa rayukansu a karamar hukumar Ibi sakamakon wata arangama tsakanin 'yan sintiri da kuma 'yan ta'adda da suka addabi wannan yankin. Ana dai zargin waɗannan 'yan ta'adda su ne suka kutsa kai ƙauyen a makon jiya, inda suka hallaka mutane da dama yayin da suka yi garkuwa da guda 12. Bincike ya nuna cewa 'yan sintiri ne suka farwa 'yan ta'adda a maɓoyarsu yayin da suka halaka da dama daga cikinsu bayan sun lalata sansanoninsu da ke kewayen wajen shaƙatawa na Kainji, yayin da suka shafe tsawon kwanaki 4 suna artabu da juna. Bayanai daga Najeriya na cewa an samu hauhawar farashin kayayyaki cikin watanni 3 a jere da kaso 22 cikin 100, kamar yadda ofishin ƙididdiga na ƙasar ya fitar. A wata sanarwa da ofishin ya fitar ya ce daga watan Janairu zuwa yanzu watan Maris ne kaɗai dan sauƙi aka samu dan sauƙi a tsadar farashin kayayyaki da ƙasa da kaso 1 cikin 100. Tashin farashin kayayyaki na zama wata babbar barazana ga nahiyar Afirka, matsalar da ta ci ta cinyewa tun bayan ɓullar cutar corona a nahiyar. Shugaban Rwanda Paul Kagame ya gana da takwaransa na jamhuriyar Benin Patrice Talon a jiya Asabar, inda ya sha alwashin taimaka masa ta ɓangaren tsaro don daƙile mayaka masu ikirarin jihadi da ke kwarara a arewacin ƙasar daga iyakarta da Burkina Faso. Kasashen gabar tekun yammacin Afirka wato Benin, Togo, Ghana da Ivory Coast na ci gaba da damarar tunkarar kalubalen 'yan ta'adda masu ikirarin jihadi waɗanda ke shigowa kasashensu daga iyakokinsu na arewa. A shekarar ta gabata Benin ta ce tana cikin wata tattaunawa da Rwanda a game da haɗin gwiwar soji da kayan aiki don daƙile 'yan ta'adda. Jamus ta kashe na'urorin inganta makamashin nukiliyar ta uku da suka saura a kokarinta take na daina amfani da makamashi mai gurbata muhalli, tare da lalubo mafita a game da karancinsa da yaƙin Ukraine ya haddasa. Yayin da akasarin ƙasashen yamma ke ƙoƙarin ƙara kuɗaɗen da suke kashewa a ɓangaren makamashin nukiliya, Jamus ta kawo ƙarshen amfani da wannan makamashi tun da wuri. Jim kaɗan bayan ƙarfe 12 na daren Asabar, kamfanin RWE mai kula da makamashin a ƙasar ya fitar da wata sanarwa da ke cewa an kashe waɗannan na'urori. Ministocin harkokin waje na ƙasashen G7 sun sauka a birnin Karuizawa na Japan a yau Lahadi domin ganawa mai mahimmanci wadda batun matsin lambar China akan Taiwan da yaƙin Ukraine da Rasha zai mamaye. Akwai batutuwa da dama da suka shafi diplomasiya da tsaro waɗanda za a tattauna, amma za a fi mayar da hankali ne akan yaƙin ko kuma yankin nahiyar Asiya.
Wannan taro na zuwa ne kwanaki bayan da China ta kammala wani gagarumin atisayen soja a kewayen Taiwan mai kware-kwarar cin gashin kai, inda kuma ta hana jiragen ruwa zuwa wani yanki na arewacin tsibirin. A ranar Alhamis, Koriya ta Arewa ta kaddamar da wani sabon makami mai linzami mai cin dogon zango, gwaji na baya-bayan nan daga cikin gwaje-gwajen da suka tayar da hankali a nahiyar. Gwamnatin Poland ta shirya dakatar da shigar da kayan abinci daga Ukraine don inganta ɓangaren noman ƙasar da kuma haɓaka kasuwanci manoma cikin gida. Shugaban jam'iyya mai mulkin ƙasar Jaroslav Kaczynski shine ya bayyana hakan, yana mai cewa shigar da kayan abinci daga Ukraine na ƙasarsa watan na ƙasar ɓangaren noman ƙasar da kuma lalata tattalin arzikin manoman ƙasar. 'Yan sandan Kenya sun ce sun kama wani fasto watan biyo bayan mutuwar wasu mabiyansa huɗu da aka ce ya umarce su su yi azumin mutuwa don saduwa da Yesu Almasihu. An garzaya da wasu ƙarin mambobin cocin Good News International Church da ke ƙarƙashin jagorancin Mackenzie Nthenge zuwa asibiti, inda uku daga cikinsu na cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai bayan da aka ceto su daga gandun dajin Shakahola kusa da garin Malindi.
Muna kallon siyasar Faransa a Afirka tamkar dai siyasar su ce kawai, saboda ba wani bambanci tsakanin siyasar ƙasar. Misali, a jiya Faransa na wata ƙasar Afirka domin kare wani shugaba tare da dawamar da shi kan karagar mulki. A ɗaya ɓangaren kuma tana yin awon gaba da wani shugaban da ba ta buƙata. Har yanzu haka Faransa take yi.
Aujourd'hui encore, la France procède ainsi.
Duk da cewa 'yan watanni kenan da ya zama shugaban ƙasa, kusan dukkanin manyan kafafen yatsa labarai na ƙasashen duniya na maganar wannan matashin kyaftin. Tare da sauran abokanninsa sun cinsa salon mulki da ke tafiya a lokacin. Yana caccakar yadda ake hulɗa irin ta danniya tsakanin manyan ƙasashen duniya da ƙasar shi da ma sauran ƙasashen nahiyar Afirka. A wajensa dole ne a kawo ƙarshen duk wata yarjejeniya irin ta mulkin mallaka ta hanyar shimfiɗa hulɗa da za ta mutunta juna. A kullum yana faɗar cewa dole ne a kawo ƙarshen duk wani salo na mulkin mallaka wanda manyan ƙasashe ke yi. Lokacin juyin juya hali ya kaɗa a ƙasar Volta. Thomas Sankara na jagorantar wannan tafiyar tun ranar 4 ga watan Agusta na 1983 bayan juyin mulkin soja da ya kawo shi kan karagar mulki.
Juyin juya hali nasara ne, sannan rashin nasara ne ke sa a yi adawa da juyin juya hali. Ya ku abokan tafiya, kowane salo na mulkin mallaka muna adawa da danniya da babakere, muna adawa da ɗaliban da aka cusawa mummunan ra'ayi a game da ƙasashensu, muna adawa da ɗalibai marasa ɗa'a da rashin son aiki, muna adawa da malaman da ba su da cikakken ilimi, muna adawa da masu adawa da juyin juya hali, masu son ɓata tafiyar makarantarmu, muna adawa da masu nuna girman kai, muna adawa da mujiyar da ke mana kallon reni, muna adawa da attajirai da ke cike da tsoro. Ba masu, ba masu, ba masu. To na gode sosai abokan tafiya.
Ci gaban shirinmu na tarihin Afirka kenan a game da rayuwar Thomas Sankara. 'Yan watanni a wannan shekara ta 1983, al'ummar ƙasar na rayuwa ne a cikin sabon tsari na juyin juya hali. Matasan kyaftin kyaftin da ke jagorantar ƙasar a kan tafarkin kwaminisanci sun yanke shawarar baiwa ƙasar tasu sabon suna don maidawa ƙasar da ƙimarta, lamarin da ke tafiya akan gwagwarmaya mai zafi ta yaƙi da masu cin hanci da waɗanda ke wawashe dukiyar ƙasa. Ra'ayin sabbin magabatan dai, idan ana son raba arzikin ƙasa dole ne fa sai an yi ƙoƙari na samar da arzikin da za a raba tsakanin al'umma, kamar yadda Thomas Sankara ke cewa.
Notre pays produit
Ƙasarmu na iya samar da abincin da zai ciyar da mu har ma mu sayar wa wasu, amma kashi saboda rashin tsari ya zama wajibi mu ci gaba da miƙa hannun bara domin a ba mu taimakon abinci. Taimakon abincin da ke ƙara kashe mana zukata, wannan al'amari ne da ke ƙara sanya mana tunanin cewa kullum sai mun miƙa hannu domin neman a taimaka mana. Dole mu samar da abinci a wadace, saboda dukkan wanda ke baka dole ne ya gindaya maka ƙa'idojinsa da abin da yake so. Kowa ya ci ladan kuturu dole ya masa aski. Akwai masu shirya zagon ƙasa ga wannan gwagwarmaya da muke yi, duk da cewa suna furta kalaman da ke cewa za mu yi nasara ko da kuwa za mu rasa rayukanmu. Wasu ma na cewa idan Sankara ya yaba da ƙwazonka to lalle za ka gani.
C'est ça l'impérialisme, n'allez pas plus loin.
Tsarin tsuke bakin aljihu da gwamnatin Sankara ta bullo da shi don tafiyar da ƙasar ya fara burge al'umma da samar da sauyin tunani a tsakanin 'yan ƙasa. Kyaftin ya kawo sabon tsarin mulki da matakai a nahiyar Afirka. Yana son kakkaɓe duk wata ƙazanta, cin hanci da wuce gona da iri da masu mulki a baya suka runguma. Ministoci sun daina yin tafiye-tafiye cikin manyan motocin ƙirar Marsandi ko kuma limousine irin na alfarma. Gwamnati ta sayar da irin waɗannan motoci da ta gada. Daga yanzu duk irin motocin da nan ministoci za su riƙa shiga zuwa aiki ba za su wuce ƙaramar mota samfurin Renault R5 ba, wacce aka rubutawa kalmar BF don hana duk wani jiji da kai da ita. An soke dukkanin kuɗaɗen alawus na aikin hukuma. Bari mu ji ta bakin Jean Hubert Barzier.
Dukkanin ministoci na balaguro ta jirgi a kujera mafi sauƙi. Kullum Thomas cewa yake yi, da wanda ke kan kujera mai tsada da wanda ke kan mai sauƙi, idan jirgi ya sauka lafiya, duk tare kuke fitowa. Hakan abin yake, in an tashi tare kuke tashi. Saboda bai kamata a riƙa kashe kuɗaɗen talakawa a banza ba. Biyan kujera mai tsada a jirgi ba wani bambanci face wataƙila za a baka barasa ko kuma champagne.
Fidèle Toé shine shugaban ma'aikata a fadar shugaban ƙasa kuma ministan ƙwadago, tsaro kuma ministan ma'aikata.
Si vous demandez de baisser les indemnités,
Idan ka rage wa mutum alawus ko albashi, ka san cewa yanayin yadda yake gudanar da rayuwarsa zai ragu. Amma shugaban ya fara da kansa ne, yadda yake juriya da tunkarar lamura masu wahala. Ba kowa ne ke da irin wannan baiwa ba.
Duk wani ƙoƙari da Thomas Sankara ke neman 'yan ƙasar su yi, to shine na farko wajen bayar da misali. Ya ce bai da buƙatar mota ƙirar Marsandi. Peugeot ƙirar 504 ta ishe shi a matsayin shi na shugaban ƙasa. Fidèle Toé shine shugaban ma'aikata a fadar Thomas Sankara.
Yana samun kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, yana nuna wa kowa su. Wani lokacin ana taron majalisar ministoci yake cewa a kawo akwatin kuɗin nan da Umar Bongo ya aiko. A gaban kowa ake buɗewa, sai an ƙirga a gani ko miliyan nawa ne. Daga nan sai ya kira ministan kasafi ya ce ya tafi da kuɗin ya saka a cikin asusu na musamman kafin mu ga irin aiki da za a yi da su. A cikin ayyukan ci gaban jama'a, misali gina wata madatsar ruwa, za mu saka kuɗin, ko kuma ya ce ku kawo akwatin da shugaba Houphouët ya aiko, shi ma a gaban kowa ake buɗe shi, ya ce nawa ne kuɗin. Saboda haka wannan ne ya sa wasu ke cewa ashe idan mutum ya zama shugaban ƙasa yana samun ɗimbin kuɗaɗe kamar haka. Ina ganin wannan ne ya fara jawo masa hassada daga cikin abokan tafiyarsa da ke ikirarin cewa su masu aƙidar juyin juya hali ne kuma suna aiki ne don al'umma.
Sankara ya dakatar da harajin da ƙasar ke baiwa Faransa, sannan ya soma taka birki game da yadda sarakunan gargajiya ke yi akan talakawa. A wajensa, kowa ya kamata ya sanya hannu a cikin aikin gina ƙasa ba tare da nuna bambanci ba, musamman ta hanyar kwamitocin kare juyin juya hali da ake kira da suna CDR. Shugaban ya dogara ne da waɗannan kwamitoci don baiwa al'umma horo kan kishin ƙasa, noma da fannin sarrafawa, tabbatar da tsaro a unguwanni, yin sasanci a rikici da dai sauransu. Waɗannan kwamitoci na CDR sun kasance ginshiki ko kuma ƙashin bayan mulkinsa. Haka zalika su ne ke magance rigingimu tsakanin al'umma, musamman a yankunan karkara. A cikin kwamitocin ne ake ɗaukar shawarar gina makaranta ko kuma wani asibiti. Haka a can ne ake da wuƙa da nama wajen raba filaye a tsakanin al'umma. Wannan dai wani abu ne da zai janyo maganganu da kuma sukar kwamitocin kamar yadda za mu gani nan gaba. Ganin cewa ɗaya daga cikin burin juyin juya hali shine sake raba filaye don baiwa kowanne ɗan ƙasa damar samun gina matsuguni domin tabbatar da ɗorewar manufofin juyin juya hali. Ƙananan yara na samun horo na musamman a cikin wani kwamiti na daban. Waɗannan matasa ne suka fara tashi da aƙidar juyin juya hali. Bari mu ji ta bakin Jonas Sawadogo.
Les pionniers étaient la base de la révolution. A gare mu, waɗannan matasa ne ginshiƙin juyin juya halin. A ciki ne muke horas da su, matasa ne 'yan ƙasa da shekaru 12, ta hanyar sauya musu tunani, ta hanyar cusa musu kishin ƙasa tun suna ƙanana, domin kaucewa aikata duk wani abin da ba shi da kyau, kamar kaucewa ƙarya, nuna girman kai, nuna son kai da ƙabilanci. Ta hakan ne matasan za su kasance kusa da wannan ra'ayi na juyin juya hali.
De la révolution en ce moment.
Que la tentation sera pour certains hommes.
Akwai masu shirya zagon ƙasa ga wannan gwagwarmayar da muke yi, duk da cewa suna furta kalaman da ke cewa za mu yi nasara, ko da kuwa za mu rasa rayukanmu ne. Wasu ma na cewa idan Sankara ya yaba da ƙwazonka, to lalle za ka gani.
Duk da cewa ya zama wajibi a hukunta masu yin zagon ƙasa, musamman tsaffin magabata da suka wawashe dukiyar ƙasar, waɗanda ake gurfanarwa gaban kotun juyin hali da aka kafa don hukuntar da su, dole a mayar da 'yan ƙasar akan turba ta son aiki da kishin ƙasa. Abokin gwagwarmaya, wato shugaban ƙasa, ya gano wani abu, shine muhimmancin 'ya'ya mata a cikin wannan al'umma, waɗanda ke taka muhimmiyar rawa cikin yanayi na juyin juya hali.
Il faudrait qu'ici aussi nous commencions à nous débarrasser.
Ya zama tilas mu yi watsi da mugunyar ɗabi'ar nan da ke baiwa maza fifiko fiye da mata. Idan ka duba ko a cikin makarantunmu, da zarar yarinya ta ɗauki ciki sai a kore ta daga makaranta, alhali ba a tsaya aka gudanar da bincike a kai ba. Wataƙila ma wanda ya yi mata cikin na a cikin aji ɗaya da ita ne, ko da kuwa an gano shi sai a ƙyale shi ba tare da an ɗauki mataki akan namiji ba. Wannan na nufin cewa an baiwa ɗalibai mata zuba 'ya'ya barkatai tun daga lokacin shiga ƙaramar sakandare har zuwa lokacin shiga jami'a ba tare da wata matsala ba. Yayin da 'ya mace ko da kwana ɗaya ya rage ta zana jarabawar shiga jami'a, matuƙar aka gano cewa tana ɗauke da juna biyu, za a kore ta.
'Ya'ya mata dai na cikin sahun farko a cikin wannan juyin juya hali, tsarin da ya fara canza fuskar wannan ƙasa ta Haute Volta. A gaskiya mata na ƙoƙari sosai. Ana ganin hannayensu tsamo-tsamo a duk inda ake gudanar da wani aikin gayya.
A tsawon shekaru 20 da suka gabata, idan mata za su iya janyo ruwa a kowane mako kamar yadda suke yi a yau, da yanzu mun isa mu cika madatsun ruwa 20 a yankin Po. Ƙasarmu ba matalauciyar ƙasa ba ce, muna da komai idan an tashi kuma an yi aiki tukuru, ko shakka babu za a cimma buri. Gina waɗannan gidaje 20 na nuna cewa ana iya canza komai in akwai niyyar yin aiki. Hakan zai sa a canza fuskar wannan gari na Po. To amma sai mun yi yaƙi da ragwanci da ragwaye da masu girman kai da masu nuna isa da neman shugabanci. A zaɓuka masu zuwa ba ma buƙatar irin waɗannan mutane. Hakan nan sai kun yaƙi mutanen da ke hana matansu zuwa ayyukan ci gaban al'umma.
Wannan baiwa mata ƙwarin gwiwa da kuma jayo su da yake yi cikin wannan tafiya ta juyin juya hali zai haifar da wani muhimmin abu kamar yadda ya saba ƙirƙirowa. Sankara ya fitar da ranar maza a kasuwa. Dole ne maza su gudanar da cefane da kansu a kasuwanni don ganewa idanuwansu yanayin farashin kayayyaki a kasuwa, lamarin da zai kawo wani babban sauyi a cikin ƙasar.
Nous ne pensons pas qu'il soit normal.
Turwa ba na zaton daidai ne mai gida da zai fita aiki domin samun albashi ya bar mace a cikin gida da yara. Ita ce za ta yi shara, wanki, dafa abinci har ma da baiwa mai gida, har ma da baiwa mai gida, amma a ƙarshe ba ta da komai. Idan har namiji zai tsaya gida ya yi shara da wanki sannan ya ɗora girki, tabbas tunaninsa zai canza, ya san cewa lalle albashin da yake samu ba shi kaɗai ya kamata ya ci shi ba. Ba daidai ba ne maza su rinka cewa albashinsu kuɗinsu ne na ƙashin kansu ba. Duk magidanci mai aure ba zai ce albashinsa nashi ne shi kaɗai ba, albashinsa ne tare da waɗanda suke taimaka masa gudanar da aikinsa.
Ya yi nasarar sai imanin mata saboda Thomas Sankara ya san yadda ake yi masu magana su gamsu.
Na san akwai maza da suka fara sukar wannan juyin juya hali, suna cewa juyin juya hali a waje yake aiki amma ba a cikin gidajensu ba. Ina sanar da su cewa wannan juyin juya hali ya fara ne a kan titi a nan dandalin juyin juya hali, amma yanzu ya shiga ofisoshi da ma'aikatu. Don haka su sani cewa juyin juya hali zai shiga a cikin gidajensu har ma a kan gadajensu. Wasu mazajen za su rinka furta cewa za mu kare ƙasarmu ko da kuwa za mu rasa rayukanmu, amma a cikin gida za su cewa mata idan Sankara ya yaba da ke, to lalle za ki gani.
Mazajen da suke dukan matansu, waɗannan tur da halayensu, mazajen da ke wulaƙanta matansu, muna Allah wadai da su. Za mu kare ƙasarmu ko.
Ko da ko za mu rasa rayuwarmu.
De dire à la femme, si Sankara t'a flatté, tu vas voir. Beaucoup d'hommes ont commencé à dire que cette mesure-là.
Wasu mazajen tuni suka fara faɗar cewa wannan sabon tsari zai tarwatsa ma'aurata da dama. Abinda za mu ce masu a nan shine, kafin wannan mataki, shin babu rabuwar aure ne a Burkina Faso? Idan har ana rabuwar aure a baya, to ba laifin wannan sabon mataki da muka bullo da shi ba ne. Ana fakewa ne kawai da guzuma domin a harbi karsana.
Ce sont des prétextes.
Ayyukan da juyin juya hali ya tarka suna da yawa da ke zama babban buri ga magabata, kuma a duk lokacin da aka kaddamar da wani babban aiki, akan yayata shi kafafen yatsa labarai don samun goyon bayan al'umma, musamman abin da ya shafi aikin gona. Bari mu sake komawa wajen Fidèle Toé, tsohon daraktan mulki a fadar shugaban ƙasa kuma ministan Thomas Sankara.
Dans le milieu rural, je crois que chacun a pu.
A cikin yankunan karkara, ina jin cewa har yanzu jama'a na ci gaba da morar kayayyakin noman rani, misali tumatir da muke nomawa a cikin lambuna. Wannan tsari ya ba mu damar noma dankalin Turawa da kuma wake. Har jirgin dakon kaya muka saya ƙirar Boeing don kai waken namu zuwa ƙasashen Turai. A ɓangaren kiwo ma, Thomas Sankara ya fara kawo sauyi sosai, saboda burinsa shine kowane ɗan ƙasar Burkina Faso ta hanyar kiwon da yake yi ya samu kuɗaɗe da zai kai yaransa makaranta.
À l'école, ainsi de suite.
A cikin wannan tsari dai an haramta jam'iyyun adawa a ƙasar. Dabarar mayar da al'umma ga aiki ita ce a yi musu wankin ƙwaƙwalwa na bai ɗaya. Wannan ne ya ba da sakamako mai kyau ga yaƙi da gurgusowar hamada a cikin ƙasar. Hamada da ke zama babban cikas ga ci gaban noma ga Burkina Faso. Sankara ya zama na farko da ya ɗaura yaƙi da gurgusowar hamada da kuma gurɓata muhalli. An yi kira ga dukkan 'yan ƙasar na su riƙa dasa itatuwa a lokacin wasu shagulgula na farin ciki kamar aure, haihuwa ko lokacin da wasu manyan mutane ke ziyara.
Ce que nous visons, c'est
Abin da muke son yi shine jan hankulan al'umma akan wannan matsala ta gurgusowar hamada. Yaƙi da hamada ba magana ce ta maza da mata da ke rayuwa a wannan ƙasa ta Burkina Faso kaɗai ba ce. Alhaki ne da ya rataya a wuyan waɗanda ke nesa da mu, amma sakamakon ayyukansu na gurɓata yanayi suke kawo cikas ga muhallinmu. Wa zai ba mu tabbacin cewa na'urorin da ake harbawa zuwa sararin subhana ba su da hannu a wajen jawo mana illa ga yanayi? Yaƙi da hamada na cikin yaƙi da mulkin mallaka.
Ne dérange pas, ne perturbe pas cet équilibre-là.
Kana nufin cewa yaƙi da gurgusowar hamada shi ma yaƙi ne da salon mulkin mallaka?
Oui, la lutte contre la désertification est un combat anti.
Kwarai kuwa, yaƙi da gurgusowar hamada tamkar yaƙi da salon mulkin mallaka ne, saboda su 'yan jari hujja a kullum na bautar da mutane da kuma lalata gandayen daji kai tsaye ko kuma a fakaice.
Directement ou indirectement.
Bayan yaƙi da hamada da kuma kare muhalli, kwamitin juyin juya hali zai samar da sabon tsarin yaƙi da abubuwa uku da suka haɗa da wutar daji da sakin dabbobi na yawo cikin gari da kuma saran itace barkatai. Waɗannan abubuwa ne da ke matsayin laifuka da ake hukuntarwa a gaban kotunan juyin juya hali. Fidèle Toé, tsohon daraktan fadar shugaba Thomas Sankara.
Nous appelons ça les trois luttes.
Muna kiran tsarin da suna yaƙi da abubuwa uku, musamman a ƙasar da yabanya ta dogara ne da ruwan sama. Babu itace sosai, kowa na ji a jikinsa matsalar gurgusowar hamada. Thomas Sankara ne na farko da ya kafa ofishin minista na musamman don kare muhalli. Wannan maganganu ne masu muhimmanci da nufin kawo ƙarshen yadda ake sakin dabbobi irin su raguna da awaki na yawo barkatai. Dole ne mu ɗauki mataki a kai, saboda har yanzu akwai matsalar faɗace-faɗace tsakanin manoma da makiyaya. Illa cewa ta hanyar ɗaure su da tsayar da su a wuri ɗaya zai bayar da dama a fi kula da su. Ina tune cewa Ni kaina lokacin ina yaro ƙarami ɗan shekara 7 zuwa 8, ina tsare garken awaki da tumaki don kada su yi ɓarna a gonakin.